Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Maza a Dandali. Shirin da mazaje kan haɗu a nan dandali domin tattauna abin da ya shafi maza, wato ko kuma mata, kuma mafi yawanci ma samari daga arewacin Najeriya, lokacin ma ƙasar gabaki ɗaya. Kasancewar kamar yadda muka saba faɗi cewa matasa su ne ƙashin bayan al'umma, kuma kamar yadda ƙididdiga ke nuna cewa matasan ma suke da rinjaye a gida Najeriya, wanda ke nuna cewa idan suka gyaru to haƙiƙa al'umma ta gyaru, idan kuma suka samu matsala to tabbas al'umma ta sauka daga tsari. Sunana Abubakar Adam Funtuwa, wanda saba kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Maza a Dandali. Inda a wannan lokaci nake tare da abokan dandali da muka saba kasancewa da su. A gefe guda, bari fara da hannun dama na, ina tare da
Hadi Isa Umar.
Da kuma
Aminu Lukman Haruna.
Aminu na dandali, wanda ya ƙaura zan ce kusan wata da watanni kuma kila ce ma shekara, amma kuma Allah ya mishi dawowa a domin tattauna matsalolin da suka shafi matasan maza da mata, inda kamar yadda aka sani cewa jajircewa na ɗaya daga cikin abubuwan da ke kai ga kowaɗanne al'ummomi ko kuma a ƙasa daga cikin nasara, inda ake ganin cewa akwai ƙarancin jajircewa da mai da hankali ko kuma tsoron gazawa a cikin harkokin matasa da ke sa sukan fara abu su bari, ko kuma a wani lokutan ma sukan ji tsoron farawa, inda za mu ji me ke haddasa wannan sarewar gwiwan na kasawar ko ma gwadawan ko rashin gwadawan, sannan da hanyoyin da ya kamata matashi ya bi domin isa ga tudun mun tsira, wato abin da Bahaushe ke cewa tudun mun tsira, wato ya je ga inda yake da burin ya kai ko kuma ma yan uwa da iyalansa suke so su kai. Bari mu fara da hannun dama na, inda zan fara da Mahadi. Malam Mahadi, magana ta matashi magana ce ta shafi kowa da kowa, da dattijo da wanda ba da tsoho da kuma matashin, saboda tsoho shi ke da matashi, matashi shi ke da tsoho. So magana ce ta za a cewa al'amari ne na kowa. In al'amari zo kan matashi to aikin kowa da kowa ne, kowa ya kamata ya sa baki. A Najeriya, musamman arewacin Najeriya, da ake kwatanta da matasan cewa su suka fi zama a wato ci ma zaunan ko kuma marasa aikin yi, duk da zaka samu lokacin sun yi karatu da wanda ba su yi karatun ba, inda in ka duba kudancin Najeriya ko kuma wani ɓangaren Najeriya zaka samu cewa ba ka iya gane su waye masu ilimin da marasa ilimin ta fuskar in ma kasuwanci ne ko kuma wani abu makamancin haka, dai harkar da za a tashi a yi dogaro da kai, inda zaka an fi ƙarancin korafin ayyukan yi da gwamnati, wato ayyukan da za a ce gwamnati ba ta ba da aiki ba a arewacin Najeriya aka fi mai da wannan. Na farko, menene ya fara yake sanya wa matasa tsoron wato baje basirarsu ko kuma shiga abubuwan da za su dogara da kansu?
So, auzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraro da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wato na farko ni abin da nake kallo, wannan matsala ta matasa ba abu ne da za ka yi masa kallo ɗaya ta fuska ɗaya ba. Abu ne da gaskiya yana buƙatar ka kalle shi ta fuskoki da dama. But amma abin da nake tunani shine mu a arewacin Najeriya za ka ga ana yawan cewa matasa daga ɓangaren arewa sun zama cima zaune. Gaskiya ban yadda ba. Ban yadda ba. Wato akwai waɗanda cima zaunen ne.
Shi yasa da ba a yi musu kuɗin goro ba.
Yau ba za ka yi generally ba da abin da aka zaka ba za ka yi wannan ba. Amma akwai wani abu. Just recent na yi tafiya, na je hutun sallah na dawo. Ina tahowa daga abin da ya fara Kano zuwa Abuja, wajejen Zaria zuwa Kaduna. Akwai inda na ga matasa, matasa ne age ɗin shekara 30, 20, 25. Abin da zai baka mamaki, akwai irin me ake ce masa ne, abu ne da muke, I'm sorry to say, ana kiran abin jakin baban gida, haka ake ce masa ko irin na gefen titin nan, I'm sorry to say.
Marabar titi da titi.
Yawwa, marabar titi titi, haka ake kiranta, aka sa mata suna. To zaka ga matasa na gani suna ɗaukan duwatsu, har kai wallahi har da yara 'yan shekara 10, 15, suna fasa wannan dutsen da kansu, suna cire ƙarfen da ke ciki domin su je su samu wani abu. Da Allah wannan zaka ce masa wanda yake ci ma zaune? Ba za ka ce mai ci ma zaune ba, saboda gani nake ai effort ne kuma da energy ɗin mutum zai fito ya yi ya fasa domin ya samu wannan abin da zai je wani abin.
wani
To abin da ke faruwa ne ta fahimtar gaskiya akwai inda ake buƙatar gwamnati ta taimaka kuma ba ta taimaka ba.
Nan gazawa take.
A nan gazawa take, amma ba ita ce main focus ɗina ba, kakkai mun hukunci da wannan. Abin da nake nufi, akwai muna da ci ma zaune, amma gaskiya akwai inda gaskiya laifin gwamnati ne. Yanzu alal misali, ina da lokaci?
Eh, kana da lokaci.
Akwai abubuwan da alal misali kai ka gama karatu, alal misali ka yi secondary school, ka tafi ka yi diploma ko ka yi university. Abin da zai faru, kana fara fitowa za ka fara tunanin neman aiki. Aikin nan abu ne zai samu ko ba zai samu ba, ba tabbas. To abin da ke faruwa, inda alal misali gwamnati ta kawo wani tsari wanda alal misali ko da daga yau ka gama makaranta, ko da diploma ce ko da digiri ne, za a ɗan baka wani alal misali wani ɗan ƙaramin jari, kamar course ɗin da aka fito da shi na entrepreneurship. Ni a nan ina ba wa gwamnati shawara, kuɗin da ake kashewa a NYSC abu ne da gaskiya ba karanta ne, amma roughly kamar yadda nake ana faɗa, kowane ɗalibi da ya gama graduate ko corper ana kashe masa aƙalla 2 million ko 2.5
A cikin shekara ɗaya.
A shekara ɗaya corper. Saboda sai na tunanin it's possible, saboda in ka duba takalmin da za a sai masa, uniform ɗin da za a sai masa, kuɗin ciyar da za a yi masa na kwana 23 nan da za ka yi a camp, kuɗin da za a riƙa bashi allowances, za ka kuɗin suna da yawa. Sai aka ce amma Budget ɗin da masu horar da shi da ɗawainiyar da ake mai, za a iya kashe mai 2 million.
da masu horar da shi.
To sai na ce ni a tawa shawara, duk corper ɗin da ya gama ya zama graduate, immediately yana gama wannan makarantar, maimakon ka rinƙa kakkashe masa wannan kuɗin bai amfane su ba a wani abu, me zai hana a ɗauki 2 million ɗin nan daga university yana gamawa, already dama ya karanta entrepreneur, tunda is compulsory yanzu, kowane course kake yi.
Ya an wajabta ta.
Da haka sai a ɗauki wannan 2 million ɗin nan, sai a ɗauki wannan me za a ce area of specialization, saboda bakin namu ya saba, Inda ka fi shahara da gogewa a wannan sana'a, in takalmi ka iya, in jaka ka iya, sai a ce maka ga wannan 2 million ɗin.
Inda ya shahara, inda ya shahara.
Sai kuma a samu kamar wani wanda zai rinka kula da kai wurin cewa ka tabbatar da cewa wannan kuɗin da aka baka ka yi investing ɗin, ba wai kashe su kai ba.
Ka sassa
To ina ganin wannan abin da zai bamu abu maimakon a rinka Insha
Ba, Amir, idan na dawo ɓangaren Amir, ila abin mabambanci ne na inda ake maganan cewa rashin gwada fikira ko fahimta ta abin da ya shafi kirkira ko kuma kamar ana ganin matasan sun fi, musamman a arewacin Najeriya, sun fi karkata ga abin da suka san cewa yana nan, abin da yake wato yana nan ba sabo ba, eh, ba sabo ba. A nan ta nan ne ake ganin cewa gazawan matasan, ko kuma irin wannan maganar da shi Mahadi, a nan ne ake ganin cewa matasa sukan tsoron wato faru wani abu ko kuma shiga wani abu da suke tunanin cewa kila za su iya wato iya cin wato za su iya samun gazawa a ciki ko kuma samu faɗuwa a ciki.
Wato akwai abin da ya kamata mu fahimta game da wannan lamarin da muke magana a kai. Na farko, ka ɗauko shi kanshi matashin da a karan kanshi. Yana da kyau ya cimma wasu matakai tukunna ya iya samun irin wannan abin da muke tunanin za a samu daga wajen gwamnati ko daga wajen Masu hannu da shuni ko 'yan kasuwa wanda suke wato ake cewa from the private sector kenan nake so in ce.
masu hannu da shuni.
Na farko, in Allah ya maka ilimi ko kana da ilimin wani abu, to dole ilimin kaɗai ko Yawa ba zai wadace ka ba, sai kai kana buƙatan wato ƙwarewa.
Wadatar ba.
Idan ka ƙware akan wannan abin da kake ɗin, kana buƙatan ya zamana ka samu wato ainihin connection, ka gane ai, da irin mutanen da za su taimaka maka da irin wannan fikira ɗin da kake da Allah ya maka ɗin nan.
Kana buƙatar dole Kana buƙatar sai ka sami wato sai ka jingina ga mutanen da suke masana ne akan al'amarin.
Yawwa, masana ne akan wannan lamarin, ya zamana sun haɗa ka da sun baka damar da za ka yi wannan ɗin. Ita gwamnati, wurin da na fi ganin za ta yi playing babban role shine wajen wato samar da kamar abin da ake cewa a turanci enabling environment, wanda zai ba da dama ɗin.
Zama cewa wurin da zai samar da
Yawwa, idan ina da wata ilimi ko ina da wata basira da Allah ya mun, to dole a bani damar da zan gwada wannan basirar nawa. Misali, maybe a bari in ɗauka masu ilimin wanda Allah ya masa baiwan ƙere-ƙeren abubuwa. Ka gani, akwai wanda na gani, ina ganin kwanaki na ga hira da aka yi da shi, yana ƙoƙarin ƙera jirage hakan nan ƙanana wanda za ka ga za su yi tashi sama su je tsawon kilomita nawa, yana iya controlling ɗinsu. So kaga wannan wata baiwa ne da Allah ya mishi wanda yake buƙatan a ce an ba shi dama, ka gane?
An dafa mashi.
An dafa mishi, ya samu ya gwada wannan basirar tashi ta yanda maybe a tura shi wurin da zai je, abin da nake nufi a haɗa shi da masana ɗin, A tura shi wurin da zai je ya samu ƙwarewa.
Cikakken ilimi akan
Maybe kamfanin da ke ƙera jirage su gani, to shi wannan baiwan tashi ya za a yi a ƙara faɗaɗa ta kuma amfani ƙasar da yake ya fito daga cikinta.
Ya fito daga
Yawwa, to kaga in aka samu irin wannan zai ƙara encouraging matasa da ma mutane wajen ganin sun ci nasara. Sannan magana kuma na wato jajircewa, yawancin mu muna da wato tunanin me mutane za su ce akan wani baiwa da Allah ya mana. So ko da yaushe abin da nake son ce, muna da tsoron kar a ce mun gaza akan irin wa'annan abubuwan da muke so mu yi. Maybe wani sabon sana'a kake so ka fara yi, to tsoron ka kada in fara wannan sana'an in zo in gaza.
Ka ji kunya.
Yawwa, in ji kunya ko kuma in gaza. To sai yasa sai ka ga muna so mu yi abin da yake daman wani na yi kuma an riga an yi nasara.
Ba mu za mu kirkira ba mu
Yawwa, muna tsoron mu ƙirƙiri wani sabo, saboda kar mu ƙirƙira sabo mu zo mu gaza, ya zama na mun faɗi.
To amma Amir, wannan me alaƙar shi da al'ada ko kuma addini?
Saboda gudun wannan faɗuwar.
Ba a ganin wani daga cikin abin da musamman abin da ya shafi ƙirƙira, wani saboda kusan ƙila yankin da muka fito ko al'ummar da muke rayuwa a cikin ta ba al'umma bace mai karɓar sabon al'amari cikin sauƙi. Kana ganin haka na taka rawar wajen hana
Yana da shi sosai gaskiya. Muna da wannan
tunanin?
Irin tunanin da yanayin mu ne cewa mun fi so mu maintaining abin da muka saba a kai.
Kaka da kakanni.
Eh, wanda aka saba, saboda al'adu shi ya fi rinjaye a wannan lamarin, ta yanda za ka ga mutum sana'an da iyayen shi suke yi zai ce shi ma haka ita irin ta zai ci gaba da yi, kuma in zai yi ma shi irin yadda iyayen suka yi a baya, shi ma haka zai zo ya Ga zamani ya zo, ya yi ƙoƙari ya ga to in da su suna yi a wani ɓangare ne daban ko kuma wani yanayi daban, to ni ya zan yi ɓullo da wani sabon yanayi ta yanda abin zai sake inganta sana'an, ya zamana muna yin shi daban.
Ba za a zamanantar da ita ba.
Misali, bari in baka wanda na sani, mahaifin shi sayar da dabbobi yake yi, amma da ya zo shi sai ya kalli abin ta ɓangare daban. Harkan dabbobin yake yi still, amma za ka samu shi yana kaman ya modernizing business ɗin ta inda za ka iya sa dabbobi online, ka gane, mutane su saye su. Ka gane, kaga ai dama mahaifin shi ba su yi online ba, amma shi da ya zo sai mai da abin ya zamantar da shi.
A shafukan sada zumunta.
Yawwa, ya mai da shi online yanda zaka iya samu a nan dabbobin ka sai su. To sai ba shi daman mutane da yawa suna iya ganin wannan sana'an da yake yi, kuma ya ƙara mai riba saboda siya da ake yanzu ya ƙaru.
Kasuwancin.
Da yana iya saida ɗaya biyu ne a sati, amma sai zama a sati zai iya saida dabbobi 10 ma saboda mutanen da suka iya gani. So kaga bai tsaya ya ce a'a, abin da ake a baya shi zai ci gaba da maintaining ba. So yawancin matasan mu suna da irin wannan tunanin. Yanda ake business a baya ko yanda kake wani abu a baya, dole ka duba ka ga ya za ka yi ka improving a kai, ya za ka yi ka canja shi, ka ba shi daidai irin abin da yake na zamani yanzu yanda yake a zamanance. Saboda mutane suna son sauƙi, muna wani zamani ne da komai ana so a same shi cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba.
Sauƙi.
So what I mean, mutane ba su so su ɓata lokacin su wajen neman wani abu. So duk wanda ya ba su wani shi ya ba su wannan abin da suke nema a sauƙi, ina ganin zaka ga sun Sun mai da hankali kai.
Mafi sauƙi. Mai da hankali.
Suna nan da yawa wanda suke ƙoƙari su ga sun canja irin wannan, amma dai gaskiya mafi yawan ba sa, sun fi so su maintain irin yanayin abubuwan da Yawwa, suka saba suka ga ake yin shi.
Yanda suka sa kaka da kakanni. Mahadi, batun abin da ya shafi waɗannan abubuwan, kamar nan cewa Amir, akan riƙe abubuwa wanda aka da kaka da kakanni, inda wasu na ganin cewa da ma yanda aka riƙe kaka da kakannin ne da ba a kira matasan ba, ko kuma da kukan talaucin da ake yi da ba za a yi shi ba, ta fuskar yanda da aka san iyayen ke tafiya kasuwancin goro, abin da ya shafi kanwa, abin da ka ce wani mai gishiri, zaka je wani matashin mai kuɗi, zaka je wani tsohon mai kuɗi, zaka je Alhaji mai goro, Alhaji mai wane, ana danganta shi da irin sana'o'in shi, wanda matasan su kuma duk da ana cewa yanzu irin na daɗin ma kenan, alamu na cewa na daɗin ma da aka taso ɗin na kaka da kakannin ma suna wance kali da su. Me ya kawo harkar me ya kawo zamewa daga cikin wannan ilimin ne shi ma, ko kuma a'a har yanzu akwai wato gaza gwamnati a ciki?
Oh, wato abin ne ka gane, ni ina ɗan kallon sa ne gaskiya fuska biyun nan kamar yadda na gaya maka. Abin da yasa abin ni ka gaskiya a Kano na tashi, kuma zai wahala ka tashi a Kano ya zamana a ce baka da alaƙa da kasuwanci.
Kasuwanci.
Ba zai yiwu ba. Akwai abubuwan da alal misali tun muna yara mun ga suna yiwuwa irin na kasuwanci, irin alawowi da za ka ga ana yi tun yaro yana ƙarami, za ka ga ya ɗan yi alawa ya fito ya sayar, ko ka ga mun ɗan yi ɗan lemo an ƙulla. A mutane suna ƙoƙarin yin abubuwa dai na sana'a. Yanzu kamar akwai kasuwar Ƙofar Wambai a Kano, takalma ake.
Duk takalmin da ka sani ana yi a duniya mai tsada, in ka je Ƙofar Wambai za ka same shi. Yanzu imagine takalmin da yake ƙafata yanzu, dan dai muna kyamara ne, in na nuna ma shi wanda yake kyamara an ɗaga shi zai ce mawuri ne, kuma in ka duba gani mawuri za ka gani. Abin da ake sayar da takalmin 120,000.
Amma za a iya shi, Hausawa za su iya zuwa, za a iya shi a arewacin
Shi ne a ƙafata ɗan can ɗin ne. Amma ba zan gaya maka nawa na saye shi ba. Amma in ka ɗaga shi, wanda da za ka nuna wanda yake kallo, wallahi in ka ɗaga takalmin nan.
Kar ka ɗaga ai.
Na ɗaga ai saboda a ba da abin a fili. Ka gan shi, gashi nan mawuri ne, gashi nan ga komai. Na san wanda yake da ɗan original ɗin bai isa ya gane ba a TV. In na sa ƙafata baka isa ka gane ba. To da haka mutanen mu gaskiya suna ƙoƙari, wallahi suna ƙoƙari.
Batun tashi daga sana'ar kakanni da kakanni wanda aka suka yi
Abin da ke faruwa yasa na kawo maka wannan magana shine ina so in dawo maka da wannan magana ta cewa mu kullum akwai inda gaskiya gwamnatocin mu ne suke da matsala, sai sun tallafi matasan nan. Yanzu abin da son kawo maka shine ni ban yadda har yanzu sun zama cima zaunan ba, saboda irin ayyukan da suke yanzu. Kamar na baka misali da wannan abin yanzu, wannan da an ba su improvement, wannan da hannu zan sa suka maka injina irin na da da abubuwa duk da shi suke yi. Yanzu wannan imagine inda alal misali gwamnati ta yi supporting a cikin harkar, ta ce to yanzu ga yara matasa 'yan jihar Kano ne suna yin takalma ko a ina, na Italy da na ina ne suna yin sa a Kano, kuma in ka ɗauko ba za ka bambance ba. To matasan nan me kuke buƙata? Inji kaza da inji kaza muke buƙata. Already suna da kwanyar, gashi suna yi ana gani.
Tallafa
Da haka sai a zo sai a ware wani ɓangare, sai a ce to gwamnati ta shigo muku, duk injin da ba ku da shi gashi za mu kawo muku. Ba za mu kawo Italy ba a wannan abin ba, abin da zai hana mu kawo Italy ko mu fita.
Kuma ma in ƙara da maganar ka, Malam Ali.
Fitar da kaya. To don haka
Ni na da ma wannan maganar in ce har yanzu bai kamata a ce a Najeriya yanzu wai takalmi muna bari ana shigo da shi ba.
Wai sai an shigo da shi ba.
Ya kamata a ce gwamnati ta hana shigo da takalma, a tallafa wa matasa da suke ƙera irin wa'annan takalman su ƙera shi.
Mun wuce nan. Takalmin sawa. Suke ƙere-ƙeren nan. To, su ƙera
Ko ni ta ƙafata da nake da shi yanzu, duk matasa ne suka ƙera shi, suka yi wannan ɗinsa.
To ka gani?
To ka gani, maganan ka yana kan hanya, dole kan a tallafa ɗin.
Yawwa, supporting muke buƙata gaskiya.
Ko da ba lallai gwamnati sai ta sa kuɗin ta na aljihunta ba.
Ba sai ta sa ba, abu ne da za a zo a yi designing, a organizing.
Idan ta yi ƙoƙari ta organizing Yawa, ta organizing waɗanda suka iya ɗin, ta yi tsari, za 'yan kasuwa za su iya sa kuɗin su suka tabbatar za su samu riba.
Za su iya sawa. Shikenan.
Saboda idan aka yi policies masu kyau wanda za a hana shigo da shi, kuma a inganta, a tallafa wanda suke yi ɗin, idan harkan ta yi kyau, dole 'yan kasuwa za su shigo ciki. Akwai wanda maybe zaka samu yana fita waje ya siyo takalma ta miliyan 20, ta miliyan 50 a waje.
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
To in aka ce yanzu ba zai fita waje ba, ba zai shigo da shi ba, kaga bai da wani option, dole ya nema daga cikin gida.
Za a yi za a yi Za a yi improvement.
To in zai nema daga cikin gida, kaga dole kuma za a nemi masu kerawa ne a cikin gida, kaga dole zai zo ya sa wannan kuɗin a cikin harkar ya tallafa wanda kera a cikin zai ragu.
Kuma za a Kaga magana wani rashin aikin yi ya ragu.
Na kai ziyara Daga ɗaya daga cikin kasuwannin da ake haɗa takalma kamar Aba da ake Aba Market.
Kasuwanci.
Kasuwar inda ake zuwa ana sayan takalma daga ɓangarori da dama na ƙasar nan da ma wasu wajen ƙasar nan, wanda kusan bisa bayanin ka da abin da gani kamar arewacin ba a shigo a irin wannan kwasar, tunda kamar yadda kai magana, idan akwai irin, na san takalman mafi yawanci ba masu inganci irin wannan a can. Wanda ake a irin ba ka samun shi, wanda ake a arewacin Najeriya ba su da inganci, can ba a yi masu irin ingancin su, saboda zaka ji har ana alaƙanta takalmi ɗan kaza, wanda ana na ƙarancin rashin wato ingancin shi, wanda an ce ɗan kaza ne ko kaza ne, ana nuna rashin ingancin shi. To abin da ke karkatar da hankalin wato 'yan kasuwa ko kuma jama'a sun fi mai da hankali, ko kuma wancan matasan ake ganin fikir su ta fita, me ke da alaka da abubuwan da ke dakkofe ko kuma ce dishashe da su ma ga sunan suna yi nan ɗin ana yi, can ma ɗin ana yi, kuma ma har a ce wannan yafi inganci, a cire ko ma maganar tallafawa gwamnati ko kuma tsayuwa da kafa, domin nan ɗin gashi an ga babu wata, kamar yadda ake cewa in ma gwamnati ba ta tallafa ba, amma dai sun yi mai inganci, amma kuma ba samu ansuwa da kuma ɗaukakar da waɗancan suka samu ba. Menene matsalar wannan?
Eh to gaskiya wannan ina ganin ba na zuwa wannan garin da kake faɗa sayo kayan, da haka ba zan iya bada full information a kansa ba, kamar ba zan bada cikakken bayani ba. Amma ina kyautata zaton su ma sun samu tallafi ne daga mutanensu. Abin da ke
Ba iya gwamnati ba kenan, hatta al'umma da kake rayuwa a cikin ta ba ta tallafa maka.
Yawwa, amma main ɗin dai gwamnatin dai ta fi sauri, saboda ita ce take da doka, take da tsari wanda da in ta ce yanzu ana yi, yanzu za a yi a gama gurin. Ka gane? To za ina kyautata san abin da yasa ma yanzu shi kansa kasuwancin ake ƙoƙarin murɗa shin ya koma can wancan ɓangaren kenan, saboda su gaskiya Da shugaban suna da centralized leadership. Ka gane abin da za a ce, suna da wani goals kuma da wani abu.
Tsaye shugabanci.
To amma mun magana gaskiya, a arewacin Najeriya, I'm sorry to say, wannan abubuwan gaskiya abubuwa akwai ƙarancin su.
Akwai ƙarancin su.
An ban mu kawai kara zube, abin da ga dama shi zaka yi, ba wani guidance ko kuma wani ba da shawara yadda za a sami.
Akan koka, Amira, akan cewa gwamnati takan zo, wato abin da ake cewa wai inda aka ga bakin ka karkace tun za a ce ka zubar da yawo. Ma'ana ta inda matasan suka taso su ko gwamnati suka ɗago kansu, ta haka gwamnati ta tafiyar da su. Baka ganin a nan matasan na daga cikin kashin farko a matakin farko suka fara taka rawar wato rashin gayyato gwamnati? Tunda bari ba da misali, a kwana-kwanan nan mun ga wasu ƙananan bidiyo da suke yawo a social media, wato kafar sada zumunta, wato a ƙasar Ghana, inda aka kai musu tallafin kayan abinci ko aka ba matasa kayan abinci suka riƙa maida, suka nuna ayyukan yi suke so, wanda ke nuna cewa akwai alamu na sun nuna sun san ciwon kansu ko kuma suna da haɗin kan da suka san me suke buƙata wanda ya fi masa muhimmanci. Duk da cewa suna buƙatar abinci, amma suna ganin cewa abin da Bahaushe ke cewa ka nuna min yadda ake kama kifi ya fi ka nuna kaman kifin in ci. Baka ganin matasan na daga cikin suna matakin farko wajen wato kau da hankalin gwamnati da ta tallafa musu ko kuma ta karkato hankalinta wajen ta yi aiki tare da su?
Ai magana gaba ɗaya, akwai matsalar matasa tabbas, tunda suna daga cikin waɗanda suke zaɓen shugabanni, suke deciding wa zai zama shugabansu. Shi shugabanci shine yake controlling komai. Idan aka ce ba ingantaccen shugaba, to ba abin da za a samu. Shi yasa nake kira ga matasa, idan aka ce dama yayi da za mu zaɓi shugabanni, to mu duba mutanen da za su kawo mana ci gaba, kuma ya zamana mu ma mun san kanmu, mun san me muke nema. It's easier, kamar yadda ya faɗa, a kudanci ka samu suna da wani goal.
Suna da wani wani abu da suke so su
Suna da wani manufa da suke so su cimma. Yanzu matasan mu da dama, idan ɗan siyasa zai zo misali ya ce musu okay, ya zo yana neman ƙuri'un su, menene, ba za ka ga sun iya gaya mai wani manufa nasu wanda suke so ya musu ba.
Wadda ta zama mai ta gina ƙasa ko kuma yanki.
Yawwa, yawanci bai wuce a bashi ya zo ya yi surutan da zai yi, ya ɗauki 'yan kuɗaɗe ya ce gashi nan, ka ga ana Rigimar raba kuɗin waye waye.
Tun ana fara rigima.
To kaga ya riga ya san ma ba ku da wani manufa. Amma inda zai zo ya zauna da ku ya ce yana so ku zaɓe shi, ku ce to mu ƙungiya ne na masu yin takalma, abin da muke so shine za mu goya maka baya idan muka zaɓe ka ka ci. Mu abin da muke so shine a tallafa mana da mashinan da za mu yi ayyuka. Ka gane ai?
Da kuma hana shigo da wasu kayan da su hana maka
A taimaka a yi doka a hana shigo da takalman nan, ko da jihar mu ne ma mu a hana shigo da su jihohin mu, ya zama na takalman da za a sa a jihar mu mu muke kera. Yana daga cikin demand ɗin mu. Abu na uku kuma, a gayyato mana wanda za su sa kuɗi, private investors.
Wato masu kuma 'yan kasuwa masu zaman kansu.
Ɗan kasuwa wanda za su sa kuɗin su a cikin harkokin nan namu. Wallahi duk wanda kuka zauna kuka mai haka, ya san kuna da manufa, ya san me kuke
A wannan gaɓar da Allah yana dan wani abu da nake saboda wannan Lokaci.
Lokaci lokaci ma.
Akwai gaɓar da ya tambaye, yayi maka tambaya kan cewa kana ganin me yasa su ƴan wa'ancan ɓangaren suke kamar fi ƙoƙarin yin abubuwa, alal misali, ka gane, ko kuma fin mu himma, ka gane? Sai na fahimci cewa gaɓar duk da muka je muka dawo, magana ta ilimi.
Ya akwai ilimi a ciki.
Magana gaskiya sun mana nisa a ɓangaren ilimi.
Sosai. Ilimi sosai sosai.
An bar arewacin Najeriya ɓangaren ilimi, gaskiya sun yi baya. Magana gaskiya, abin da faɗa shine kuma ilimin nan gaskiya tun da grassroots ya lalace.
Sosai sosai.
Kuma gashi ana ƙara ma ƙara tarwatsa shi.
Ana ƙara tarwatsa shi.
Ainihin
Da haka, kamar yadda muka mun dawo maka da wancan magana kan cewa kake cewa me isa ƴan wancan garin ko da yaushe za ka ga ya zama national, kamar abu ana ta kawo shi, gashi bai kai wannan kyau ba, bai kai shi quality ba, wani abu. Su suna da tsari. Duk abin da za su zo su yi, za su yi saboda suna da ilimi. Me yasa kuma suna da tsari? Suna da ilimi. Ilimi shi yake guiding ɗinka duk ka zama da abin da Kamar yanzu abin da ya faɗa, da a ce muna da ilimin, kai in ka zo ma ka zauna kai ɗan takarar, ka ce kana zuwa ma ba za ma ka samu confidence ɗin da za ka gaya musu maganar da ba su dace ba.
Sosai shi ke sa ka zama kana da tsari.
Sannan kuma in baka cika alƙawarin ba za ka iya ma dawo musu
Ba za ma ka dawo
iya ba.
Ba za ka dawo ba.
Saboda kai da ganin su ma ka san ma za ka yi na musu wayo ba ne, suna da ilimin su, sun san me suke yi.
To amma yanzu matasan mu ba su da ilimi, sai a ɗebe su. Yau za ka tashi baka da naira 1, za ka yi wata 2 baka ci abinci ba, ana zuwa za a ce maka to honorable yau zai fito, sai a baku 500, 1000, sai ku tafi kuna ihu wallahi sai shi.
Sosai Sosai.
Za ka iya zara wuƙarka ma ka je ka wani abin da ka ɓarna saboda
Ɓarna.
Maimakon a ce ku haɗa kai ku ce ga abin da kuke so a ƙungiyance ko kuma a tsarin sana'a ko a tsarin ilimi.
shi wannan saboda wannan dubu ɗaya. Yawwa, to da rashin ilimi ne gaskiya.
A mu matasa ne da muka gama karatu, graduate ne mu, gashi nan gashi nan, daga cikin mu in ka samu nasara, mu dama muke so a nema mu, ga wasu mu suna da ilimin da za su iya manage wuri kaza da kaza, a sa musu aiki. A mu manoma ne mu, ko Matasa ne mu da muke harkar noma, taki na bamu wahala, maganan samun tsaro a gona da sauransu, hanyar da za a fitar da kayan da za mu shiga da shi gona mu yi wannan, mu shine damuwar mu. Idan ka ci so, idan ka samu matasa suna irin wannan tunanin, suna nuna maka demand ɗinsu kenan.
To ai babu ilimin ne.
Eh, to zaka samu dole ne ba inda zaka yi ka ce kai ka zo shugaba, ka gane, ka ce zaka yi eh yau zaka yi musu irin wannan, amma da ka zo kawai kai ne zaka zo ka yi surutai, a baka dama ka faɗi abin da ka ga dama, waye waye waye, ka ɗauki ƴan wasu kuɗaɗe ka basu, wanda a gaban ɗan takarar ma za ka gani an fara rikici, kuɗin da in za a raba shi mutum ma ba zai samu, wani ma 200 mai kyau ba zai samu a ciki ba.
Kana To Allah ya kyauta. Ina ga Amir, saboda ƙarancin lokaci, ba dan mun gama faɗin abin da za mu faɗa ba, za mu dasa aya a nan.
Amma sai ga ana wannan rikice-rikice.
Muna godiya, Malam Haji, da gudunmawarka. Amir, da kuma muna godiya da gudunmawarka. Masu kallo, kamar yadda kuka ji shawarwari da kuma wato kiraye-kiraye ga 'yan uwa matasa akan abin da ya shafi jajircewa da kuma mai da hankali, musamman ga abin da ya shafi, tunda mun karkata ma akan abin da ya shafi dogaro da kai da kuma ita kanta gwamnati rawar da za ta taka wajen ganin cewa ta tabbatar da matasa akan wato dogaro da kai. Muddin aka yi duk abubuwan da muka faɗa a nan, wato hatta kuɗin da gwamnati ke kashewa akan abin da ya shafi sha'anin tsaro za ta rage shi, abin da ya shafi wato a masu tada ƙayar baya za a rage shi, zaman banza za a rage, ita kanta tsoron da ke wato ɗarɗar da take yi na shiga cikin jama'a ta duk za a rage waɗannan abubuwan muddin aka samo wa matasa, aka ba su goyon baya da abubuwan da suke yi. Ba wai ƙarfin ku za ku yi amfani da shi ba, a'a, wasu dokoki ko suke buƙata. Wasu suna da dukiyoyin, wato suna da ilimin, kuma suna da wato jarin. Abin da suke buƙata a sanya musu dokoki da zai hana a wato jarin su tangal-tangal, na inda za a iya sayan kayan jarin, za a iya sayan kayan da suke sarrafawa, zai taimaka matuƙa. Wato akwai hanya mafi sauƙi da za ka samu cewa akwai masu ba gwamnatoci shawarwari a matakai da dama, amma sai ka rasa abin da suke yi a wajen da suke ba gwamnatin shawara, ta inda ga abin da ya kamata a yi wanda zai kawar da wato hankalin su kansu waɗanda ake mulka zuwa ga sanya ido ga gwamnatin na wato binciko ɓarnarta ko kuma wato ta yaƙe ta. Duk waɗannan abubuwan akwai hanyoyi wato da dama da za a yi. Sannan matasa a dage da neman ilimi kamar yadda aka buƙata, kamar yadda aka ja hankali. Akwai makarantu matakai kala-kala, daidai kuɗinka, daidai shagalinka, kuma ilimi ilimi ne. Duk inda ka je zaka sami ilimi, matakar aka daure aka ci gaba da zuwa. Ba lallai ba ne ba sai ka same shi kamar yadda, amma ilimi yana da muhimmanci, da shine zaka san waye rayuwarka. Haka iyaye su ma su dage wajen baiwa 'ya'yansu ilimi. Kada wato ayi abin nan da ake cewa a ɗa kwance uwa kwance wai haka guzuma. A samu da yadda za a iya ba su ilimi da kuma kula da tarbiyyar su domin a gudu tare a tsira tare. Lokaci ne ya kawo jiki da za mu dasa wa shirin aya a daidai wannan gaba. Yanzu kan a madadin waɗanda muka kasance da su, inda a hannun dama nake tare da Da kuma
Mahdi Isa Umar.
Aminu Lukman Haruna.
Sai kuma tawaga abokan aiki wanda da tallafa wasu ne shirin ke zuwa muku kamar yadda saba gaya muku, da kukan ku masu kallo wanda ku saba kasancewa da mu. Abubakar Adam Funtuwa ke muku fatan alkhairi, sai mu haɗu da ku a cikin wani shirin na gaba. Bisalam.